Sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akan halicce shi a bisa biyayya ga Ubangiji, a bisa turbar Ubangiji. Sai wanda ya zo ya rashin sa'ar iyaye, maybe su maguzantar da shi, ko su kiristantar da shi, ko su yahudantar da shi. In that case sai su canza masa asalin turbar da yake. Yanzu abin yakan faru, iyayen ma su ɗora mutum akan tarbiyya ta gari, ya fito gidansu a tarbiyyar addini, amma mutanen da zai haɗu da su a waje a rayuwa sai su canza rayuwarsu. Kukan iya ce mun ta yes, of course yana faruwa. Za ka ga dukkan su mutanen arziki ne, cycle ne a ce akalla mutum biyar, kowanne a asalin karan kanshi in ka ware shi ka same shi mutumin arziki ne, yakan iya rayuwa ingantacciya, yakan iya zama bawan Allah, amma haɗuwar shi da abokanan shi sai kaga wannan ya fito gidan arziki, wannan ya fito, amma haɗuwar ba a haɗu a gurin arziki ba. Sai kaga kowannen su haɗuwar su ta zama musu abar tsiya a bisa turbar innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ita ran da muke da ita tana son, tana umarni da mummunan abu ne, domin tana gaya maka kai abin da kake so duniya ba komai ba ne, tana gaya maka ka ji daɗin ka, ka sha iskar ka. Idan aka haɗa irin wannan sai ka ga kowanne an haɗu ana harkar banza, amma kowanne in ya ware a karan kanshi yana kwaɗayin ya zama mutumin arziki. Babban problem ɗin da ke cikin irin wannan kuma shine kana son ka zama mutumin arzikin, amma yanzu ga ka a cikin wannan company, a cikin taron mutanen da ba mutanen arziki ba, sai ka kana shan wahala. Kokarin ka shine ya za a yi ka koma mutumin arziki, abin kuma ya zama abu mai wahala gare ka, ka kasa, domin kana tsoron in ka koma mutumin arziki kana tunanin yau ka zama ustazu ne za su ce maka abin tsokana ne, abin dariya ne, ko a ce bai da kuɗi ne. Babban abin da ke wahalar da matasan mu yau kenan a ƙoƙarin zaman su mutanen arziki. Ina son maka albishir, ina mai baka shawara, ka gane wa kake bi, ka duba ƙarshen rayuwar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da za ka yi ka kalli ƙarshen ba farkon ba. Rayuwar da kuke da abokananka, rayuwar da kake da su, kana alfahari da shi, kana jin daɗi, wacce hanya za ta ɓullar da kai? Idan ka fita ka saba musu, ka daɗaɗa ma Ubangiji, ina hakan za ta kai ka? Ƙarshen shine result ɗin shi ya kamata mu damu da shi. Me za mu ce ma Ubangiji? Ko ka fita ka bar su, Allah zai haɗa ka da mutanen arziki wanda su za su ci gaba da pushing ka harkar arziki, sai ka ga ana rayuwa mai daɗi. Ita ce rayuwar da za ku yi gaba salamun baya salamun, ku yi munna, ku yi kashin cruise ɗinku a duniya, kuma a ranar lahira ku gan ku kuna salamun salamun, kuna salam salam a aljanna. Wannan shine abu shawarar da zan baka in kana so ka canza rayuwarka ka zama mutumin arziki. Ba wani abu ba ne, ba abu ba ne mai wahala. Kana iya, abokanan naka ba za su dake ka ba, sun ganka da haƙoranka ne cikakku, babu yadda za su iya da kai. Ka ratse musu, wani ba mu ganin ka, baka zuwa majalisa, baka zuwa, ba komai wallahi ina nan, lamura ne suka cakuɗe mu. Kar ma ka nuna musu wai kai kana son ka zama mutumin arziki yanzu, domin za su zo su sabotage ɗinka. In ka nuna musu kana son ka zama mutumin arziki, domin abu ne mai wahala, suna son su nuna za su sabotage ɗinka, suna son su hana ka. A'a wallahi lamura ne suka, ka dage, ka dage. Shi kuma Allah dimo kake kusanta shi, dimo yake lasa maka daɗin daɗin shi Ubangiji, dimo kuma abubuwa za su maka sauƙi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi, formula mafi sauƙi. Daga haka kana iya samu ka nemo mutanen arziki ka fara abota da su. Daga zarar can da ka ƙwace ka zama mutum arziki, wannan abokanan naka da ake ashararanci ko ƙawayen nan naki da ake ashararanci ba su da option da su yabe ki. Iyakaci su ce ka wane ya zama kaza, ba su isa su zage ka ba, ba su isa su zage ka ba. Hasali ma wanda yake rabo a ciki sai dai ya biyo ka ya dinga kwaɗayin ka. Allah ya datar da mu.